Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da yau, barkamu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. A yanzu yanzu muka samu wasu rahotanni wanda da zarar ka ji ko kin ji, abin zai matuƙar ɗaga ma hankali, kuma abin zai matuƙar ɗaga miki hankali, ba don komai ba sai don abubuwan da suke faruwa a cikin wannan masana'anta tamu ta shirya fina-finai. Kuma mun buɗe wannan tasha ne ba don komai ba sai don bayyana muku sirrikan jaruman Kannywood mata da maza. Idan ba ku manta ba, akwai manya-manyan fina-finai waɗanda a yanzu su ne suke tashe, kuma suna ɗaya daga cikin fina-finan da suke tashe, kuma aka san su, kuma aka san jaruman da suke ciki, kuma suke taka rawar gani a cikin tafiyarsu, musamman ma a yanzu kuma a wannan lokaci. Idan ba ku manta ba, kuma idan kuna sane, fim ɗin Izzar So ya taka rawar gani wajen farin jini da kuma samun dai abubuwan da ake buƙata a cikinsa, domin fim ɗin Izzar So mutane da yawa, musamman ma ɓangaren jarumai mata da shi kansa babban jarumin, wato Umar Hashim, sai dai ainihin sunansa Lawan Ahmad, shi kansa mutane da yawa sun san shi ne kuma sun fara san shi ne ba don komai ba sai don a cikin wannan fim nashi mai suna Izzar So. Sai dai Izzar So ya kawo abubuwa daban-daban, inda wasu suna farin ciki da fim ɗin Izzar So, wasu kuma suna baƙin ciki da shi, domin suna cewa ya za a ce jarumi, ko kuma ya za a ce dan kana da tsoron Allah kuma kana da imani, kana da tawakkali, a ce iftila'i ba zai taɓa faɗa ma ba, ko kuma iftila'i idan ma ya faɗa ma a cikin ƙanƙanin lokaci zaka warware da shi. Ai idan haka ne, kamar kenan mutum ba musulmi ba ne, domin shi da aka ce ma mutum yana da imani kuma yana da tawakkali, Allah zai dinga jarabtarsa da abubuwa daban-daban da kuma tashi hankali daban-daban, domin Allah ya dinga jarabtarsa kuma Allah ya ci gaba da jarabtarsa. Idan ya tsallake jarabawarsa tun a gidan duniya, to a gidan duniya zai ji daɗi, sannan na lahira zai ji daɗi. Muna dai baku kaɗan daga cikin wato wasu abubuwa da suke faruwa a cikin fim ɗin Izzar So. Wasu sun bar fim ɗin akan hakan, wasu kuma suna kallon sa har yanzu. Sannan idan muka ƙara waiwayawa a cikin fim ɗin mu mai suna Alaƙa. Alaƙa shi kansa fim ne mai dogon zango, wasu suna farin ciki da shi, wasu kuma ba sa farin ciki da shi, musamman ma akan yanda 'yar gidan babban mai kuɗi, ko kuma mu ce ɗan gidan babban mai kuɗi da kuma 'yar gidan talaka suka ƙullu suka fara soyayya. Wannan abu ba sabon abu ba ne, kuma za a iya cewa tsohon abu ne, amma dai akwai ƙuli-ƙulin kubura a cikin tafiyar. Jarumai da yawa sun fara sassa albarkacin bakin su, inda suka fara ta challenging ɗin wannan mutane. Sai dai a yanzu za mu fara karanto muku sunayen waɗanda suka yi maganganu akan hakan. Sai dai kafin nan, ina mutanen da suke yawan ɗaukar lambar mu su kira mu domin mu buɗe musu sabon YouTube channel, domin su ma su dinga ɗora harkoki irin namu. Sannan ina sababbin mawaƙa wayanda suke so waƙoƙinsu su yi suna, su ma su zama celebrities a faɗin duniya. Sannan kuma ina waɗanda suke harkar comedy ko manya-manyan fina-finai ko kuma ƙananan fina-finai, ko kuma wanda suke bidiyoyi domin su dinga yaɗa kasuwancinsu a faɗin duniya. Ku sani cewa a yanzu lokaci ya riga ya yi, ga mai buƙata zai iya ɗaukar lambar mu ya kira mu kai tsaye ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp domin mu buɗe mai sabon YouTube channel, domin shi ma ya dinga ɗora harkokinsa a kai. Sannan ba mu tsaya a nan ba, ina 'yan kasuwa, ina malamai magada annabawa, sannan kuma ina masu magunguna na gargajiya? A yanzu nesa ta riga ta zo kusa. Ga wanda yake buƙata za mu tallata mai hajojinsa a faɗin duniya, zai iya ɗaukan lambar mu ya kira mu kai tsaye ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp domin mu tallata mai hajojinsa a kafafen sada zumunta irin su YouTube channel, gidan talabijin, gidan rediyo da kuma fina-finanmu masu dogon zango. A yanzu lokaci ya riga yayi. Har ina kuma waɗanda suke zama a shaguna da waɗanda suke da kamfanonuwa da kuma waɗanda suke harkar transport, wato yawace yawace, har ma waɗanda suke zaune a gida. Ku sani cewa wannan dama ba ta bar ku ba. Za ku iya ɗaukan lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp domin mu tallata muku hajojinku, domin gudanar da abubuwanku.